بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah ta'ala, a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi aƙidan makarantar Ahlul Baiti alaihi salam dangane da musulunci baki ɗaya. Bi ma'ana, yaya makarantar Ahlul Baiti take kallon musulunci a matsayin na addini? Yaya makarantar Ahlul Baiti ta fahimci wannan addinin na musulunci, da wani irin gilashi take kallonsa? Wadda ba laifi mu sani cewa akwai kallo mabambanta da ake yi wa shi kansa musulunci duba zuwa ga ɓangaren musulmai, wadda za mu ga cewa misali akan haka wadda zai zama ya fito mana da abun fili, za mu ga akwai waɗanda suke da imani a wannan zamanin namu da kafin yanzu, akwai waɗanda suke da imanin cewa sanadin ci baya na al'ummar musulmai shine wannan addinin na musulunci. Wannan akwai masu irin wannan ra'ayin har a yau ɗinmu da muke rayu. Don haka shi yasa za mu yi magana akan menene mahangan Ahlul Baiti alaihi salam dangane da addinin musulunci. Wadda mahangan Ahlul Baiti alaihi salam akan addinin musulunci, muna ganin mu kama biya Ahlul Baiti alaihi salam, duba zuwa ga ra'ayi da fahimta ta Ahlul Baiti alaihi salam wadda ya jingina da manzo sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma yake jingina zuwa ga Allah madaukakin sarki. Mahangan mu akan musulunci, imanin mu akan musulunci, musulunci shine addinin Allah na gaskiya. Musulunci shine addinin Allah na gaskiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan karar a cikin littafinsa mai tsarki, inna dina indallahil islam. Da haka wannan shine mahangan Ahlul Baiti alaihi salam, cewa musuluncin nan shine addinin Allah na gaskiya da ya cancanci a bishi. Wannan a mataki na farko kenan. Sannan muna da imanin cewa wannan addini na musulunci shine addinin da yake ƙunshe da sa'adan ɗan adam a wannan duniyan da kuma lahira. Don haka a gidajen nan guda biyu duka, imaninmu shine wanda ya riƙe musulunci, wanda ya aiwatar da musulunci, wanda ya ɗabbaka musulunci, to tabbas zai samu sa'ada da salama a nan gidan duniya da kuma lahira in an je. Wannan shine mahanganmu akan musulunci. Sannan muna ganin cewa wannan musuluncin yana ƙunshe, yana ɗauke da dukkan buƙatun ɗan adam a wannan duniyan da kuma dukkan buƙatun ɗan adam a lahira. Ma'ana, musulunci shine yake ƙunshe da, yake ɗauke da tsaruka da dokoki da za su bayyana wa mutum yadda zai rayu a wannan duniya da kuma yadda zai rayu a lahira. Saboda mene? Duba zuwa ga cewa duniya ma'auni ce ta lahira. Da haka wannan duniya, irin rayuwar da kai a duniya irinsa za ka yi a lahira. Me kake da buƙata a lahira? Me kake da buƙata a lahira domin ka yi guzurinsa ka tafi da shi? Addinin musulunci zai bayyana mashi. Sannan me kake da buƙata a wannan duniyan domin ka rayu cikin sa'ada? Addinin musulunci yana kunshe da shi. Sannan ta dukkan ɓangarori, misali za mu ga cewa duba zuwa ga rayuwar mutum shi kaɗai a ƙashin kan kansa, yaya zai yi mu'amala da kansa, musulunci yana da tsari a sannan ɗan adam yaya zai yi mu'amala da wani ɗan adam irinsa, musulunci yana da tsari a nan. Sawa'u wani ɗan adam ɗin nan wanda yake daidai da shi a halitta ko kuma wanda yake daidai da shi a halitta da addini. Shi yasa za mu ga cikin maganganun Imam Ali alaihi salatu wassalam yana cewa imma shi ɗan adam, shi mutum kenan, imma akhul laka fid din aw nadhirun laka fil khalq. Ɗan adam, mahangan Ahlul Baiti alaihi wasalam, wanda shugaban Ahlul Baiti alaihi wasalam bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi shine Imam Ali alaihi salam, yana cewa ɗan adam imma ya zama ɗan uwanka na addini ko kuma ya zama ɗan uwanka na mutuntaka. Don haka addinin musulunci yana ƙunshe da rayuwa Yadda za ka rayu da wanda ba kai ba in ya zama musulmi, akwai dokoki da ƙa'idoji da tsarin da ya riga ya tsara yadda za ka rayu da shi cikin girmamawa da mutuntawa, ku rabu lafiya, ku haɗu lafiya, ku rabu lafiya. Sannan yaya za ka rayu da wanda ba musulmi ba? Addinin Musulunci ya samar da wannan tsari. Kai, ba ma wannan kaɗai ba, yaya za ka rayu da sauran dabbobi da muke rayuwa da su a wannan duniya? Addinin Musulunci ya bayyana wannan tsarin. Yaya za ka rayu da waɗanda ba mutane ba, ba dabbobi ba? Shi ma addinin Musulunci ya bayyana wannan tsari. Don haka, gini akan wannan, sai mu ce imaninmu shine addinin Musulunci ya ƙunshi dukkan wani abun da ɗan adam yake buƙata tun daga samuwansa har zuwa komawansa. Addinin Musulunci ya ƙunshi duk abun da ɗan adam yake buƙata a wannan duniyar da kuma abun da yake da buƙata a lahira. Da haka dukkan addinin Musulunci ya riga ya ƙunshi waɗannan abubuwa ɗin, ba abun da ya bari. Shi yasa muke ganin wannan ya fito ne, ya samo asali ne duba zuwa ga cewa addinin Musulunci, imaninmu shine addini na ƙarshe wadda bayan shi ba wani addini da zai zo. Gini akan wannan, sai ya zama na cewa dole ya zama ya ƙunshi dukkan abun da ɗan adam yake buƙata a wannan duniyan da kuma lahira. Ya ƙunshi duk wata buƙata ta ɗan adam, ya amsa duk wasu tambayoyi na ɗan adam. Sannan kuma bayan wannan, gini akan wannan, muna imani, muna da itikadin cewa Musulunci ya dace da kowane zamani da kowane muhalli. Bi ma'ana, wannan addinin a mahanganmu shine ba wani wuri a wannan samuwa ɗin face addinin Musulunci zai dace da shi. Sannan ba wani lokaci da za a wayi gari ya zama da cewa addinin Musulunci ya kasa biyan bukatun al'umma, ya kasa kai al'umma zuwa ga tudun na tsira. Babu wannan lokaci ɗin, babu wannan muhalli ɗin, babu wannan rana ɗin da za ta zo. Wani zai iya cewa, to gini akan wannan maganan da kuke yi, sai mu ce muku ga yadda musulmai suke rayuwa a yanzu a wannan zamani ɗin. Su ne ƙarshen ƙasƙanci a wannan duniya ɗin, ta yadda za ka ga cewa waɗanda suke mafiya ƙazanta a halittan Allah Maɗaukakin Sarki su suke juya mafiya yawan musulmai. To ta yaya kana zai zama addinin Musulunci yana da waɗannan abubuwan, ta yadda zai zama na cewa ya biya buƙatun dukkan ɗan adam, sannan kuma ya kai wanda suka yi riko da shi zuwa ga tudun na tsira? Amma kalli halin musulmai a yanzu, me za ku ce? Sai mu ce a wannan muhalli ɗin, da gaske addinin Musulunci a matsayinsa na addini ya ƙunshi dukkanin abun da ɗan adam yake da buƙata a rayuwansa na duniya da lahira, ta yadda da ɗan adam zai yi riko da wannan addinin, imaninmu shine zai kai makura wurin tabbatar da mafarkinsa, zai kai makura wurin kaiwa zuwa ga sa'ada a wannan duniyan da kuma lahira. Da zai zama na cewa shine a saman komai, shine a saman kowa. To amma halin da musulmai suke ciki a yanzu, wadda hali ne abun kunya, abun takaici, abun baƙin ciki. Menene tushensa? Menene asalinsa? Asalinsa ya samo asali ne daga kaucewa da musulmai suka yi. Mafiya yawan musulmai sun kauce daga bigire, daga turban da addini ya ɗora su a kai tun daga bayan wafatin Manzo sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa za mu ga a lokacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi Musulunci ba shi da girma na al'umma, ba shi da yawa na al'umma da zai zama da cewa ya tara mutane mafiya yawa. Ma'ana, Musulunci a wancan lokaci ɗin ba shi da ƙarfi na jama'a. Da gaske yana da ƙarfi na imani, yana da ƙarfi na sadaukarwa, yana da ƙarfi na ‘yan uwantaka, yana da ƙarfi na kyawawan ɗabi'u da kyautata mu'amala da sauransu, amma ba shi da ƙarfi na yawan jama'a. Saboda mene? Waɗanda ba musulmai ba sun fi waɗanda suke musulmai yawa a wancan lokaci ɗin a wannan duniya. Amma me yasa ya zama na cewa Musulunci yana maɗaukaki a wancan lokaci ɗin? Ya zama na cewa daular Musulunci an kai matakin da tana aika wa irin su Rum da Farisa saƙo, Manzo sallallahu alaihi wa alihi yana aika musu da saƙo su shiga Musulunci ko kuma a yaƙe su a wancan lokaci. Da haka wannan zai nuna maka cewa a wancan lokaci ɗin Musulunci ne na haƙiƙa yake gudana.
Wancan lokaci ɗin musuluncin ake aikatawa a aikace ba tare da kauce-kauce ko kwana-kwana ko son zuciya ba. Amma daga bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zama cewa alƙaluma sun canza, alƙaluma sun sauya, yanayi ya fara gurɓata, ta yadda ya zama na cewa tun daga kan koyarwar musulunci sai ya zama na cewa musulmai sun ɗauki musulunci ne, mafiya yawan musulmai, ina ce musulmai ina nufin mafiya yawan musulmai, sun ɗauki musulunci ne a matsayin tawada ne kawai akan takarda. Ta yadda za mu ga duk lokacin da lokaci ya tsawaita, ma'ana aka ja lokaci shekara 20, 30, 50, 100, ana ƙara shekaru ne, ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, musulunci na ƙara shiga cikin ɗimuwa. Ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, musulunci na ƙara shiga cikin damuwa. Ana ƙara nisanta, masu son zuciya suna ƙara samun wurin zama a cikin wannan addini. Ana ƙara nisantar wasiyyar manzo sallallahu alaihi wa alihi, saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi ya mana wasiyya da cewa zan bar muku wasu nauyayen abubuwa guda biyu waɗanda in kuka yi riko da su ba za ku ɓace ba, sai kun riske ni a tafkin Alkauthara, waɗanda waɗannan abubuwan kuma ba za su taɓa rabuwa ba: littafin Allah da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Amma yaya musulmai suka yi mu'amala da littafin Allah bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi? Ya zama kawai zige ne akan takarda, tawada ne akan takarda, kaman a ce rubutun bayro ne kawai akan littafi. Yaya suka yi mu'amala da itra? Sun kashe su, sun yayyanka su, sun walakanta su, sun watsa su a duniya. Sannan yaya labarin ‘yan uwantaka da son juna da ƙaunan juna? Zamu ga cewa ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi yana ƙara ƙaranta, musulmai suna ƙara zama abokan gaban junansu. Ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, musulmai suna ƙara zage damtse wurin yaƙan junansu. Ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, ana ƙara gallaza wa iyalan gidansa, ana ƙara walakanta waɗanda suka yi riko da addini na haƙiƙa. Da yadda za mu ga cewa ya ishe mu misali wadda ruwayan da ta zo a Muwatta Malik, wadda take bayyana cewa Imam Ali alaihi salatu wasalam ya zo ya jagoranci sallah, wadda ya zama na cewa musulmai ba musulmai suna cewa ya tuna musu da sallan manzo sallallahu alaihi wa alihi. To yaya kake gani kenan in bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ɗan shekaru, hatta sallansa ba irin ta ake yi ba, har sai da wani lokaci ne Imam Ali alaihi salatu wasalam ya ja sallah ake cewa ya tona, kaga an manta kenan, ba irin ta ake yi ba. To kama daga sallah, gaskiya da riƙon amana yana ƙara karanta, nisantan juna, faɗa da juna, sai zama cewa musulmai sun shagaltu da junansu, ba su da aiki sai tattaunawa da bincike da bahasi mara amfani, wadda saninsa ko rashin saninsa ba zai samar wa musulunci kima a wajen musulunci ba, wadda saninsa da rashin saninsa ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba. Kamar misali rigiman wai Alƙur'ani halitta ne, halitta ne, ko kuma halittansa aka yi ko kuma ba halittansa aka yi ba, wanda musulmai an kashe mutane da yawa cikin musulmai saboda wannan dalilin. Wasu suna ganin cewa Alƙur'ani halittansa aka yi, wasu suna ganin Alƙur'ani ba halittansa aka yi ba. Rigima, kafurta juna, yaƙan juna, zagin juna, kashe juna, duk akan wannan matsala ɗin. Mas'aloli waɗanda suke tafi hai marasa kima, sai zama na cewa musulmai sun shagaltu da waɗannan matsalolin, suna tattaunawa a kai. Wai akan misali cikin misalai shine wai dole ne ya zama in Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai sa mutum a wuta, ma'ana in yayi Allah Maɗaukakin sarki yayi alƙawari, ba alƙawari ba, in Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai narka mutum, zai azabtar da mutum, shin dole ne sai ya azabtar da shi kamar yadda in yayi alƙawarin zai sa shi aljanna dole sai ya sa shi, ko kuma la? Shi ta ɓangaren aljanna, kamar yadda mun yi wannan bahasin a baya, shi ta ɓangaren aljanna tun da alƙawari ne wanda ake cewa wa'ad, dole ne a cika shi. Amma abin da ya shafi wa'id ba dole ba ne a cika shi. Wasu suna dole ne a cika shi, wasu suna dole ne ba dole ba ne Allah ya cika shi.
Rigima, kafurta juna, faɗa da juna, yaƙan juna, duk akan irin waɗannan masail ɗin da suke tafihai marasa kima. Alhali abun da ya kamata shine sun bar asalin musuluncin da ya kamata ya zama da cewa sun mayar da hankali a kai. ‘Yan uwantaka ya ragu tsakanin musulmai, son juna ya ragu, yaƙan juna, kashe juna, cin tuntuɓen juna, cin dunduniyan juna da zagon ƙasa wa juna, aikin kenan. Ya zama da cewa mafiya yawan musulmai sun shagaltu da kansu, kowa yana neman inda zai fake. Sai zama na cewa wannan ana ƙara nisantan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, ana ƙara shiga irin waɗannan bala'o'in mabambanta. Sai ya zama na cewa wannan ya kai ya kawo musulmai sun shiga cikin irin wannan yanayi da suke ciki har zuwa yau ɗin nan da muke ciki. Amma da musulmai sun tafi akan doron turban da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ɗora su a kai, to ina mai tabbatar muku da cewa da yanzu musulunci shine a saman komai, da yanzu musulunci shine a saman kowa, da yanzu musulunci shi ke da faɗa aji. Amma yanzu fa za mu ga cewa wannan abun da ke faruwa a waɗannan zamuna ɗin ya ishe ka abun kwatance. Wadda ga ƙasashen musulmi, kafurai suna yaƙan ƙasar musulmi, amma ba wata ƙasa ta musulmai, tunda muna da ƙasashen musulmai da yawa, amma wasu ƙasashe ne kake da su na musulmai waɗanda suke iya buɗe baki ma su yi magana ga kafurai? Bare maganan ɗaga yatsa ga kafurai, bare maganan suka ga kafurai, bare maganan a yaƙi, a haɗu a yaƙi kafuran. Wannan kaɗai ya isa ya bayyana maka cewa musulunci yana cikin wani hali, yana cikin wani yanayi wadda bayanan da manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi duk an watsar da su, na cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, musulmi tamkar gangan jiki ne, ta yadda gangan jiki inda farcen ka zai samu matsala duk jikinka sai ya ɗauka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kamanta musulmai. Amma haka muke a yanzu? Kana jin cewa in an taɓa ɗan shi'a, ai ɗan shi'a aka taɓa. In an taɓa ɗan izala, ɗan izala aka taɓa. Asalin me ya kawo izala da ɗariƙa da abun da ya shafi sauran kashe-kashe, khawarij da wane da wane da wane, duk me ya kawo waɗannan? Duk wannan shine musulmai sun shagaltu da wasu abubuwan na daban, sun ajiye haƙiƙanin abun da ya kamata su mayar da hankali a kai. Alƙur'ani da Ahlul Baiti da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ce in mun riƙe su ba za mu ɓata ba, mun walakanta su, mun watsar da su. Ba abun da muka samu a Alƙur'ani face tilawa, kawai mu karanta mu samu lada. Amma yaya za a ɗabbaka Alƙur'ani ba ruwan kowa. Wai wani bai taɓa tsayawa ya yi tunanin cewa wai anya musuluncin da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya kawo shi ake yi a nan? To in shine, ta yaya aka yi a wancan lokacin musulmai suna ‘yan kaɗan, dubban ɗaruruwa, suka iya tsayar da ƙafafunsu a duniya, suna iya gaya wa kowa, suna iya ɗaga wa kowa yatsa akan haƙƙinsu? A yanzu kuma muna miliyoyi, amma miliyoyin iska, ba za mu iya ɗagawa waɗanda suke ba musulmai ba yatsa akan haƙƙinmu. Kuma za a zo a zalunce mu, a kashe ‘yan uwanmu, a yi duk abun da aka ga dama, kuma ba mai cewa ƙala, ba abun da muka iya, kuma babu yadda muka iya, banda ‘yan kaɗan cikin ƙasashen musulmi da suke iya ƙoƙarin su wurin fidda musulunci kunya. Da haka wannan zai nuna maka cewa musulunci yana cikin wani hali. Musulunci, abubuwan da ya zo da su, abubuwan da ya zo ya karantar, abubuwan da ya zo ya koyar, an ajiye su a gefe, an ɗauke su a matsayin kawai rubutu ne akan takarda, wa illa amfani da su ya zama abun da ya zama yana da wahala, sai ‘yan kaɗan da ba za a rasa ba, wanda wannan abun takaici ne. Amma da musulmi za su yi riko da addininsu. Da haka wani zai iya cewa, to yanzu ina mafita? Mafitan kawai guda ɗaya ne, shine a koma zuwa ga turban da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya tafi ya bar mu akai. Ya bar mana littafin Allah maɗaukakin sarki, ba wai kawai mu yi ta karanta shi ba, la, mu yi aiki da shi. Saboda ba yadda za a iya zama da cewa kana ganin cewa kai musulmi ne, amma kuma duk abubuwan da ke gudanar da rayuwanka ba musulunci ba ne. Wani irin musulunci ne wannan? Ya zama kawai ka karanta ka samu lada, daidai yake da wasu addinai da yanzu muke rayuwa da su. Kawai iya alakansa da addini shine a wurin ibada. In ya tashi zai je wurin ibadansa yayi ibada, amma in ya fito zai aikata abun da ya ga dama. Wannan haka da yawan mu muke. Wannan kuma shi ya sanya musulmai da musulunci halin da suke a yanzu.
Abun da yake mafita shine a dawo zuwa ga Alƙur'ani domin aiki da shi, domin aiwatar da shi, domin ɗabbaka ƙa'idoji da dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma a dawo zuwa ga Ahlul Baiti alaihi salam, wadda manzon sallallahu alaihi wa alihi biyun nan ya tafi ya bar mana. Haka in muka yi wannan ne, to za mu iya dawowa ya zama na cewa Allah Maɗaukakin Sarki, addinin Allah Maɗaukakin Sarki shine a saman kowa, shine a saman komai, kamar yadda ya fara ya ƙare a hakan. Wadda wannan insha Allahu ta'ala, kamar yadda Allah ya riga ya alkawari zai cika haskensa ko da kafirai sun ƙi, ko da mushrikai sun ƙi, ko da munafukai sun ƙi, to wannan zai tabbata a hannun wadda ya zama na cewa Allah Maɗaukakin Sarki ta harshen manzonsa ya yi alkawarin, tunda ya riga ya alkawarin cika haskensa, wadda zai cika shi ne a hannun wadda da bayyanansa ne musulunci zai zama na cewa ya dawo da haibansa da kimansa, ya zama na cewa ya cika duniyan nan da adalci kamar yadda ta cika da zalunci, wadda shine Maulana sahibul asr wa zaman, Imamul Mahdi, arwahuna li turabi maqdamihil fida. Dan haka wannan shine halli, wannan shine mafita da muke da shi da ya rage mana a hannu. Wadda ba laifi mu karanta ibarorin musannif mu ga me za mu iya samu. Wadda musannif ya fara magana da cewa aqidatuna fil Islam, aqidan mu akan musulunci. Menene aqidan mu akan wannan addini na musulunci din? Musannif yake cewa na'taqidu anna ad-din 'inda Allah al-Islam. Imanin mu shine addini a wurin Allah shine musulunci. Wa huwa shari'a al-ilahiyya al-haqqa, shine kuma shari'an Allah madaukakin sarki na gaskiya, allati hiya khatimatul adyan, khatimatu shara'a, wadda wannan musulunci din shine ƙarshen shari'o'i. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, zuwa ƙarshen ayan. Waɗannan duk shari'o'in da suka gabata, musulunci shine ƙarshen wannan shari'o'i din. Da haka daga shi ba wani shari'an ku. Sannan khatimatu shara'i wa akmaluha wa awfaquha fi sa'adatil bashar, wadda shine ƙarshen shari'a, shine mafi cikan shari'a, sannan kuma shine mafi dacewa da sa'adan ɗan adam. Sannan wa ajma'uha li masalihihim, sannan fi duniyahum wa akhiratihim. Sannan musulunci shine addini mafi ƙunsan maslahan ɗan adam a duniyan ɗan adam da lahiran ɗan adam. Don haka in ɗan adam yana son sa'ada, yana son maslahansa na duniya da lahira, to ya zo zuwa ga musulunci. Sannan sai yake cewa wa saliha lil baqa'i madad duhur wal usur. Sannan musulunci yana da salahiyyan wanzuwa, kamar yadda za mu ga ana kera abubuwa akan sa expiring date, lokacin da wannan abun zai zama na cewa yayi expire. Sauran addinai suna, sauran shari'o'i sun yi expire, lokacin su ya riga ya wuce. Musulunci shine shari'a ta ƙarshe wacce ba ta expire, tsawon zamani, zamunna da lokuta da za su zo, yana nan wanzajje. Sannan kuma sai ke cewa la ta taghayyar, baya canzawa, yana nan yadda yake. Wala ta tabaddal, ba ta canzuwa, ba a canza ta da wani wadda ba ita ba. Sannan ita kanta ba a canje canje a cikinta, tana nan da yadda take a matsayinta na musulunci. Wa jami'a li jami'i ma yahtajuhu al-bashar min an-nuzum al-fardiyya wal ijtima'iyya was siyasiyya. Sannan musuluncin nan ya ƙunshi duk abun da dan adam yake buƙata a bangarori mabambanta, a matakai mabambanta, mutum a ƙashin kan kansa kafar, sannan kuma a matsayin mutane na society, al'umma. Musulunci yana da tsari da dokoki da abubuwan da zai kiyaye maslahansu. Sannan siyasan musulunci, musulunci yana da tsaruka da dokoki na siyasa. Bayan da za a yi kana musulmi ya zama da cewa wani tsarin da ba musulunci ba ne yake gudanar da rayuwanka, kuma ka ce kai musulmi ne na hakika, kuma ka ce kana bin musulunci yadda ya kamata. La wa illa, me yasa muka ga cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zama na cewa bai yadda ba, bai amince ya ci gaba da zama a ƙarƙashin tsarin waɗanda ba musulmai ba, ta yadda ya zama na cewa sakamakon hakan ya sha wahalhalu, sahabbansa sun wahala har aka yi hijira da sauransu da sauransu. Duk mene? Duk hadafin shine ya zama na cewa wannan musuluncin kamar yadda ya sauka an tabbatar cewa an aiwatar da shi, an aikata shi, ba kawai a riƙa karanta shi da fatan baki ba, kamar yadda da yawan musulmai suke La'akari da musulunci a matsayin wani abu ne kawai da za a yi a samu lada, shi kenan an mutu. Amma in ka fita wajen lokacin ibada, lokacin sallah da azumi da sauransu, zai yi abun da ya ga dama. Wannan ba sunansa musulunci. Sannan yana da tsaruka na siyasa, don haka shugabanci na musulunci ne. Ba da za a yi musulmi, musulunci yana da tsarin shugabanci, ka je ka ɗauki wani tsarin shugabancin kana amfani da shi, kuma ka ce kana girmama wannan musuluncin, kana ihtiramin sa, kana amfani da shi yadda ya kamata. Wannan wani abu ne da yake a fili ba haka. Suke cewa walamma kanat khatimatul shara'i, yayin da ya zama cewa musuluncin nan ita ce ƙarshen shari'o'i, ba wata shari'a bayan wannan, wala tataraqqab shari'a ukhra tuslih hadha al-bashar al-munghamis bil-zulm wal fasad, ta yadda ba ma tsammani cewa tunda shine na ƙarshe, da haka ba ma tsammanin wani shari'a ya zo, wata shari'a ta zo wacce za ta kuɓutar daga ɗan adam, za ta tseratar da ɗan adam daga nitse wanda ya yi a zalunci da ɓarna. Dan haka ita ce ta ƙarshe. Sai ke cewa fala budda an ya'ti yawmun, to ba makawa, tunda haka ne ita ce shari'a ta ƙarshe, to ba makawa wata rana za ta zo, yaqwa fihi dinul islami, wadda addinin musulunci zai yi ƙarfi, fa yashmulul ma'mura bi'adlihi wa qawaninihi, da yadda zai zama ya shafi dukkan duniyan nan, ya karaɗa dukkanin duniyan nan, ya cika dukkanin duniyan nan da dokokinsa da tsarinsa. Tunda addinin musulunci za mu ga yana da tsaruka da yawan gaske, wadda in ka kalli tsarukan kai ka san ba tsari ba ne fardi, bal tsari ne ijtima'i, bal tsari ne siyasi, bal tsari ne da yake hakim. Da yadda za mu ga inda za mu duba mu gani al'amarin abin da ya shafi zakka, za ka ga cewa yanzu ka kaddara, mu kaddara cewa dukkanin musulmin da zakka ya hau kansa zai cire zakka. Sannan akwai wani ɓangare na shugabanci da shi ne zai sarrafa wannan zakkan a inda ya dace. Duk musulmin duniya, ya kake tunanin wannan arzikin da za a haɗa, wannan dukiyan mai girma da za a haɗa, kai kana tunanin wannan dukiyan kawai na wasu mutane ne da za a ba su su je suna su sayi abinci da tuwo da shinkafa? Ba haka ba ne. Sannan in ka duba abun da ya shafi haraji da musulunci ya samar, cewa za a karɓi haraji ga wanda yake ƙarƙashin kulawan daular musulunci, shi wannan kaga kenan musulunci ya riga ya fardanta cewa yana da hukunci, shi ne yake da hukunci. Don haka ga tsarukan da zai gudana, ga tsarukan gudanarwansa, wanda yake ƙarƙashinsa wanda ba musulmai ba, dukkan haƙoƙinsa za a kiyaye masa shi, yayi abun da ya imani da shi. Sannan inda za a kawo masa hari, daular musulunci za ta bashi kariya, ta bashi tsaro. To amma kuma abun dubawa shine zai ba da haraji. To yanzu wannan kaga kenan musulunci yana da tsarin daula, yana da tsarin siyasa, yana da tsarin gudanarwa, amma mu ne muka yi watsar da shi, muka ce ba ma buƙata, ba za mu yi, muka ci gaba da rayuwar mu a haka a ƙarƙashin wannan tsarukan da suke gudanar da wannan al'umma, kamar yadda muke gani a mafiya yawancin ƙasashe. Bal ƙasa ɗaya ne yanzu muke da shi wanda ya zama da cewa tana tafiya akan wannan tsari. Na'am, sai ke cewa a nan walamma kanat khatimatu shara'i wa qawaninihi, da kuma dokokin shi musulunci. To a nan abun da zai biyo shine ga halin da muka shiga. To a nan sai yake so ya bayyana halin da muka shiga, sai yake cewa da halli kenan. ولو طبقت الشريعة الإسلامية بقوانينها في الأرض تطبيقا كاملا، da za a ɗabbaka dokoki da tsarukan musulunci a doron ƙasa cikakken ɗabbakawa, ba wai ka ɗauki wani ka bar wani ba, ta yadda yanzu muke yi. Za mu ɗauki ɓangaren cewa za mu yi sallah, za mu yi azumi, amma gudanar da rayuwarmu, tsarin siyasan da zai jagorance mu, sai muka ce la, ba ma son musulunci, wani abun daban muke so. To amma inda za mu ɗabbaka komai na musulunci, sannan ba wai cikakke, la, tatbiki sahihi, ingantaccen tatbiki, saboda akwai mutatarrifai, akwai masu wuce gona da iri wurin ɗabbaka musulunci. Bi ma'ana musulunci ya ce a tsaya a ɗaya, sai su tafi 10. Ba irin waɗannan ba. Muna buƙatar ɗabbaka musulunci ne ingantaccen ɗabbakawa. Da za a yi haka, cikakken ɗabbaƙawa, ingantaccen ɗabbaƙawa, sai ke cewa la'amma salam, da zai zama da cewa aminci ya buwaya, ya gama ko'ina da ko'ina, bainal bashar, tsakanin mutane, wa tammati sa'adatu lahum, da kuma sa'ada ta zama da cewa ta tabbata, ta cika a rayuwar ɗan adam, wa balagu aqsa ma yahlumu bihi al-insan min ar-rafah, Da sun kai ƙololuwan abun da ɗan adam yake mafarki kaiwa zuwa gare shi na yalwa da wadata, wal izza da ɗaukaka, wasi'a da wadatuwa, wadda'a da kuma abun da ya shafi hutu na zuciya, rahatul bal kenan, sannan wal khuluqul fadil da kuma kyawawan ɗabi'u, da ya zama na cewa ya cika tsakanin al'umma baki ɗaya, da doron ƙasa gaba ɗaya ta zama duk waɗannan abubuwan su ne a cikinta. Sai ke cewa anan, walan qasha'a dhulm min ad-dunya, da zalunci ya gushe daga wannan duniya ɗin, da mun ɗabbaka. To amma ba mu ɗabbaka ba, da haka ga mu nan muna ƙarƙashin azzalumai, muna ta fama da abun da muke fama da shi a wannan rayuwa din. Wannan ke. Sai ke cewa anan, wasadatil mahabba, da kuma ya zama da cewa soyayya da son juna ya zama da cewa shine abun da yake sa'id, abun da yake shine ke shugabanta, shine ke jagoranta, shine ke kula da al'amuranmu, ta yadda zai zama da cewa ma'ana duk abun da za mu yi, za mu yi shi ne gini akan son juna. Saboda mene? Za mu ga cewa yayin da kake son mutum, za ka iya yi masa uzuri da yawa a abubuwan da yake yi bisa kuskure, za ka yi masa uzuri, ko da la'alla da gangan yayi, za ka iya ɗaukansa bisa kuskure ne. Saboda mene? Kana son sa, kana kyautata masa zato. Daka dai sai ke cewa lasadatul mahabba wal ikha bainan nasi ajma'in, da kuma ya zama da cewa abun da ya shafi ƴan uwantaka da soyayya ya watsu tsakanin mutane gaba ɗaya. Walan maha alfaqri wal faqa, da talauci da fatara da fatauci da annoba da muke fama da shi, da talauci da tsiya, duk da yanzu ya zama da cewa ya zama tarihi, ya gushe. Min safhatil wujud, gaba ɗaya da ya zama da cewa talauci da fatara duk ya zama ya bar wannan samuwa ɗin, da babu shi. Shi yasa zamu ga ruwayoyi suna bayyana cewa ba wani wadda zai kwana da yunwa a wannan doron ƙasa ɗin face Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya samar masa da arzikinsa, wani ne ya tare. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ba ya saukarwa, saboda in ka duba wannan arzikin da ke kwance a cikin ƙasa da arzikin da ke doron ƙasan kanta, an ga arziki ne da inda zai zama da cewa kowa haƙƙinsa na isa gare shi, ba wanda zai yi yunwa. Wannan kenan. Dan haka shi yasa anan yake bayyana mana cewa to da mun ɗabbaka musulunci, da abun da zai faru kenan, waɗannan abubuwan matsalolin duk da sun gushe. Sai ke cewa wa idza kunna nushahid, to zai bayyana halin da muke ciki a wannan rayuwar namu ne yanzu. Wannan Sheikhul Muzaffar kenan. Da haka shi bai ma ga wannan zamanin da muke ciki, wadda musulmi da musulunci suke cikin yanayi na yaƙi da tsangwama da sauransu. Sai ke cewa wa idza kunna nushahid al-yawm al-hal al-mukhjila. To in mun kasance a yanzu muna ganin wani yanayi da muke ciki na abun kunya, wal mukhziya, da kaskanci, inda alladhina yusammuna anfusahum bil muslimin, a wurin waɗanda suke kiran kansu musulmai, za mu ga hali suke ciki na kaskanci da abun kunya. Ta ya za a ce musulmi wani ne ke juya shi wanda ba musulmi ba? Wannan abun kunya ne. Suke cewa fali anna din al-islami fil haqiqa lam yutabbaq bi nassihi wa ruhihi, saboda abun da ya ja wannan shine ba a ɗabbaka musulunci a haƙiƙanin sa yadda yake fili da ɓoye ba. La ibtida'an min al-qarn al-awwal min uhudihim, fara tun daga farkon farkon shekaru bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi kenan dai, kamar yadda na bayyana, tun daga bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, ya zama na cewa tun daga wancan lokacin aka samu matsala. Sai ya zama wadda ba ahalin su shugabanci ba su suke shugabanci. Da haka sai yana tafiya, shi yasa zai bayyana kamar yadda zamu gani. Sai ke cewa anan wastamarrat alhal bina, ya zama lokaci yanayin ya ci gaba da tafiya. Falam nahnu alladhina sammayna anfusana bil muslimin, waɗanda muka kira kanmu a matsayin musulmai, muka ci gaba da tafiya a wani yanayi wadda wannan yanayin min sayyi'in ila aswa, daga mai muni zuwa mafi muni. Shine har yanzu abin da yake tafiya. Sai dai a ce ai lokaci kaza abu kaza kaza ne. Haka ana fatan duk lokacin da ya wuce kwaɗayi ake yi ya dawo. Ma'ana duk da lokacin shi ma mai muni ne, ko kawa ake yi, amma in ya wuce kuma sai a dawo ana cewa ka ai lokaci kaza kaza ne. Wanda yanzu shine abin da muke fama da shi a rayuwarmu. Zaka ji mutum ya ce ma ai lokacin wane kaza naira kaza ake sai da shi, amma yanzu misali ya koma naira kaza. Kai, Abubuwa sun lalace, abubuwa sun yi haka nan aka taho tun daga bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, abubuwa suke ƙara lalacewa daga mai muni zuwa mafi muni har zuwa yau ɗin nan namu haka muke tafiya. Sai a ce gara, gara, gara. Shi yasa ma wannan intiba'in ya zama cewa ya tafi a kwakwalen wasu, har ya zama suna cewa karni na farko ya fi karnin da ya biyo, karnin da ya biyo ya fi karni, haka nan, haka nan, haka nan. Da haka waɗanda suke shekara 100 a gaban mu sun fi mu, waɗanda suke shekara, wanda za su zo bayan mu shekara 100 mun fi su, da sauransu, haka nan, haka nan. Saboda mene? Muna tafiya ne daga sayyi zuwa aswa. Tun daga bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zama da cewa musulunci ya shiga wani hali. Yake cewa ila yaumina hadha, har zuwa yau ɗin nan namu. Falam yakun at-tamassuk bid-din al-islami, bai kasance riko da musulunci, huwa alladhi jarra ala al-muslimin hadha at-ta'akhkhur al-mushin, bai kasance riko da musulunci ba shine ya kai musulmi zuwa ga wannan jinkiri da ci baya na abun kunya da suka zama su ne mafiya ci baya a cikin al'umma ba. La, ba riko da musulunci ba ne, bal al-aks, aka ma'ana abun da ya jawo ci bayan musulmi shine sake musulunci da suka yi, watsar da musulunci da suka yi, shi ya jawo musu wannan yanayi da suke ciki. Sai ke cewa bil'aks inna tamarrudahum ala ta'alimihi, tutsu da suka yi ga koyarwar musulunci, ma'ana suka bijire wa koyarwar musulunci, bijire wanda suka yi wa koyarwar musulunci, sai ke cewa wastihanatihim bi qawaninihi, da kuma halin ko in kula da watsar da dokokinsa, wantisharin zulm, da kuma yada watsa zalunci, yaɗuwar zalunci, wal udwan fihim, a tsakaninsu, ma'ana zalunci da cutarwa da ke yaɗuwa a tsakaninsu. Wannan fa ya kama min mulukihim, kama tun daga sarakunansu, su musulmai, tun daga sarakunansu, ila sa'alikihim, har zuwa wanda ba shi da komai, ba shi da kowa, ma'ana wanda ba shi da kuɗin, ba shi da mulki, tun daga sama har ƙasa kenan. Sai zama na cewa sun yi wasa da dokokin musulunci, sun ƙi riko da dokokin musulunci, sun ƙi riko da tsarin gudanarwa na musulunci, shi ya kai su cikin wannan yanayi da suke ciki. Sai ke cewa wa min khasatihim ila ammatihim, daga wanda yake keɓantacce har zuwa kowa da kowa, ma'ana daga waɗanda suke za a ce na musamman zuwa kowa da kowa, duk ya zama da cewa sun yi sakekeniya da abin da ya shafi ka'idoji da dokoki da tsarin gudanarwa na musulunci da sauransu. Huwa alladhi shalla harakata taqaddumihim, shine wanda ya gurguntar da ci gaban su. Ci gaban musulmi ya gurgunce ne saboda wannan yanayin da suka samu kansu a ciki, tun daga sama har ƙasa ya zama kowa yana abun da ya ga dama. Wa adhafa quwwatahum, ya kuma raunata ƙarfinsu, wa hattama ma'anawiyatihim, ya kuma lalata ma'anawiyat ɗinsu, ya zama da cewa ba sa shu'uri da abun da, ta yadda za mu ga cewa lokacin da musulunci ya zama na cewa ana ɗabbaƙa shi, ta yadda za mu ga cewa kuma duk wanda ya zama na cewa yana ɗabbaƙa musulunci ciki da waje, za mu ga cewa tasarrufinsa yana da bambanci da wanda baya ɗabbaƙa shi ciki da waje. Ta yadda zaka ga in ka ga wani yayi wani abu ko ka ji wani yayi wani abu, zaka ce kai wannan mutum ne kuwa? Saboda mene? Saboda ganin cewa abun da yake a bayyane shine wannan akwai abun da ya taka, kuma ba abun da ya taka face imani da riko da addinin da ya imani da shi. Haka musulunci haka yake. Shi yasa ma wata ruwayan take cewa wanda yake buƙatan ɗaukaka da haiba ba tare da kuɗi ba, ba mulki ba, ba dangi masu ƙarfi ba, to ya kiyaye saɓa wa Allah a fili da ɓoye. Magana ya ƙare. Haka da wasu abubuwan. Da haka kaga kenan riko da musulunci, aikata musulunci, tabbatar da an ɗabbaka dokoki da ƙa'idoji da tsari na musulunci yana kai mutum zuwa ga halin sa'ada. Amma in mutum ya yi sake da shi, to yana komawa kaskantacce kamar yadda muke gani har zuwa yau ɗin. Sai yake cewa wajalaba alaihim alwayl, ya jawo musu musifu, wa thubur da halaka, wa thubur da halaka da masifu da hasarori. Fa ahlakahum Allah ta'ala bi dhunubihim, sai zama ne cewa Allah ya halakar da su da zunubansu. Sai yadda zaka ga cewa ga dai musulmai sun yi yawa, miliyoyi, amma miliyoyi ne da taron tsintsiya ne ba shara.
Yadda za mu ga in ba dan wasu 'yan kaɗan da ya zama da cewa suna ƙoƙarin su wurin fidda musulunci kunya ba, da la'alla ba mu san ina muke. Wannan kenan. Suke cewa zalika bi anna Allah ta'ala. Wannan ma'ana me yasa ya faɗi a baya cewa Allah madaukakin sarki ya halakar da musulmai da zunubansu? Ma'ana zunuban musulmai ne ya jawo Allah madaukakin sarki ya zama na cewa ya halakar da su, ta yadda ga sunan yanzu kara zube saboda zunubansu. Sai ke cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah madaukakin sarki bai kasance yana canza ni'iman da yayi wa wata al'umma ba, face sai sun canza su a ƙashin kansu. Bayan da za a yi ya zama na cewa Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da wannan addini din na musulunci, ya sha wahala, waɗanda suke tare da shi sun wahala, an tabbatar da addini din, an kafa shi, sannan ya zama na cewa musulmai sun bauɗe, mafiya yawan musulmai sun bauɗe, alhali kuma sai ya zama da cewa sun ci gaba da ganin daidai. Bayan da za a yi su ci gaba da ganin daidai, za su yi ta tafiya ne daga sanya ila aswa. Wannan kenan. To shi yasa a nan sai yake cewa tilka sunnatullahi fi khalqihi. Wannan sunnan Allah ne a cikin al'ummarsa. In kuka bi shi, kuka yi daidai, kuka bi abun da ya tsara, kuka bi dokokinsa, za ku ga daidai. In kuka kauce, kuka bauɗe, za ku ga abun da kuka shuka. Wannan maganan ke. Sai ke cewa innahu la yuflihul mujrimun. Mujrimai ba sa falahi, ba sa rabauta a wurin Allah madaukakin sarki. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah madaukakin sarki baya halakar da wata alƙarya gini akan zalunci, alhali su waɗannan waɗanda suke waɗannan al'umma ɗin salihai ne. Ma'ana abin da ake so a ce a nan shine Allah maɗaukakin sarki baya zaluntan al'umma ya halakar da su, face in ya zama na cewa su waɗannan al'umman sun zama mujirmai. Amma in dai salihai ne, Allah maɗaukakin sarki zai seta al'amuransu daidai da ƙoƙarinsu, inda suka yi daidai ya taimaka musu, inda suka kuskure ya yafe musu, da sauransu da sauransu. Za su ga daidai a rayuwarsu, za su rayu cikin izza da ɗaukaka da mutunci da ƙima a cikin musulmai da cikin waɗanda ba musulmai ba. Amma wanda ya bauɗe fa, haka zai ga abin da ya shuka. Sai ke cewa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Hakanan kuma al'ada da ɗabi'an Allah maɗaukakin sarki yake yayin da ya zama cewa ya kama wata alƙarya a matsayinta na azzaluma. In ya zama cewa alƙarya azzaluma ne, Allah ya tashi kama ta, to kamun da zai mata mai tsanani ne kuma mai raɗaɗi. Sai ke cewa a nan wa kaifa yuntazar min ad-din an yantashila al-umma min wahdatiha wa huwa indaha. Ma'ana, ta yaya kake tsammanin addini ya zama na cewa ya kuɓutar da al'umma daga tsananin da take ciki, da wahalan da take ciki, da kaskancin da take ciki, da tozarcin da take ciki, da abun kunyan da take ciki? Ta yaya ake tsammanin addinin musulunci ya tseratar da ita zuwa ga tudun na tsira, ya kuɓutar da ita zuwa ga daidaito, alhali wa huwa indaha, alhali shi wannan addinin a wurinta hibrun ala waraq, kawai zuge ne akan takarda, rubutu ne kawai akan takarda, ba shi da wani kima a wurinta. La yu'mal bi aqalli ta'alimihi, bi aqalli qalil min ta'alimihi, ba sa aiki da mafi ƙarancin mafi kankantan koyarwar musuluncin, ba sa aiki da shi. Ta ya kake tunanin musulunci zai tsiratar da su? Ta ya kake tunanin musulunci zai kuɓutar da su, ya amfane su, alhali ba sa aiki da shi? Mafi ƙarancin koyarwansa ba sa aiki da shi, ta ina zai amfane su? Ba sai amfane su. Wannan za ka ba zai kuɓutar da su daga wannan halin da suke ciki ba, saboda ba su yi aiki da shi ba. Sai ya ci gaba da cewa a nan la yu'mal bi aqalli al-qalil min ta'alimihi min al-iman, na daga imani, ya zamana cewa duk wanda ka gani mumini ne. Wal amana, ba su yi riko da amana ba, ba riƙon amana, riƙon amana yayi karanci. Shi zama zaka gana ta maimaita ka yanzu amana yayi karanci.
Yanzu gaskiya yayi karanci, yanzu mutum abun tsoro ne. Duk me kawo? Kuma duk musulmai ne. Saboda mene? Nisantan musulunci. To irin waɗannan mutanen, ta yaya musulunci zai tseratar da su? Ta yaya musulunci zai amfane su? Ta yaya musulunci zai kuɓutar da su? Ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Sai yake cewa a nan wal ikhlas, da kuma yi domin Allah, wa husnul mu'amala, da kyautata mu'amala, wal ithar, da kuma fifita wani akanka, wa an yuhibba al muslim li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wani ya so wa dan uwansa abun da yake so wa kansa. Duk ba a yi. Ta ina kake tunanin musulunci zai tsiratar da al'umma, ya amfanar da al'umma, ya ceci al'umma? Sai ke cewa li nafsihi wa ashbahiha, da kuma makamantan irin waɗannan, min awwali usus dinil islam, wanda su ne farko farkon waɗanda abubuwan da suke ginshiƙai na musulunci, tushe a musulunci, yan farko farko ne, ba a yi su ba. Ta ina kake tunanin musulunci zai amfani mutane? Ba zai amfane su ba. Wal muslimina qad da'uha min qadim, musulmai sun bar waɗannan abubuwan tun da daɗewa, min qadimi ayyamihim ila haythu nahnu al'an, har zuwa lokacin da muke nan a yanzu. A waɗannan abubuwan ana tafiya ne suna ƙara ƙaranci. Suke cewa wa kullama taqaddama bihi zaman wajadnahum ashtata, duk lokacin da aka samu ƙarin nisan zamani sai mu same su a watse. Wannan yana bin wannan shehin, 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 wancan yana bin wancan, wannan yana tsine wa shehunai gaba ɗaya, wannan kuma yana kafur da mai bin shehinai. Wannan aikin kenan, aikin kenan. A watse malam, al'ummar musulmi a watse. Ka daki ɗaya, ɗaya ya ce la, wane aka daka. A daki wannan, wannan ya ce wannan aka daka. A daki wannan, wannan ya ce wancan aka daka. A daki wancan, wannan ya ce wancan. Haka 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 musulmai suka kuma. Haka kaga kenan gini akan wannan bayar da za a kai tsammani daga musulunci ya kuɓutar da mutane daga halin da suke ciki, saboda ba su yi amfani da shi ba, ta ina zai amfane su? Sai ke cewa a nan wa ahzaban, kuma ƙungiya ƙungiya, wannan kungiyan kaza, wannan kungiyan kaza, wannan ƙungiya. Duk wanda ya ji yayi kwari sai ya buɗe kungiyansa, shi ma yanzu yana da ƙungiya. Duk wanda ya ga al'umma mutane sun taru a gefensa, shi ma sai ya buɗe ƙungiya, ya zama shugaban ƙungiya. Da haka yanzu shi ma shugaba ne, maganansa dole a bi, in yayi magana dole a ji, ba zai yi magana a saba masa ba, ba zai yi yana magana wani na yi ba, ba zai yi ya zama yana faɗa wani na faɗa ba, ba zai yi wani na masa shishigi a gudanar da al'ummansa ba. Haka muka koma tun daga sama har ƙasa, aikin kenan. To ta ina kake tunanin musulunci zai amfani mutane? Ba zai yi amfani su ba, sun zama yan ƙungiya. Allah ya sauwaka. Wa firaqan, da kuma bangarori gungu gungu, wannan kungiyan wane, wannan ɓangaren wane, wannan ɓangaren wane, a ɓangaren wane ma wannan ɓangaren wane ne, a ɓangaren wane ma wannan ɓangaren wane ne, wannan ya karkace ta nan, wannan ya karkace ta can, wannan ya bauɗe, wannan ya yi tsalle, wannan ya kwanta. Haka haka nan gaba ɗaya abun sai dai addu'a. Sai ke cewa yatakalabuna ala duniya ma'al asaf. Sannan duk wannan rigiman da zaka zo ka samu shine tsakanin musulmai dukka in ka koma rigima ne akan duniya, shugabanci, jagoranci, waye babba, waye zai shugabanci, ta yaya wani zai shiga gabana, ta yaya wani zai zama shine yake faɗa, ta yaya wani zai ce zai kamo ni, ta yaya wani zai ce zai iso ni, ta yaya wani zai ce zai iso matsayina. Duk shine abun da ya kashe. Gashi nan muna ta fama da shi. Zai yatakalabuna ala dunya, suna ta faɗa da rigima akan duniya. Wa yatatahanuna ala al-khayal, malam, suna faɗa da yaƙi da rigima akan abun da yake aslan khayali ne, ma'ana wani abu ne da kawai kwakwalwanka ne ya sawwala ma shi, ba shi da haƙiƙa. Wa illa waye ce kai shugaba ne? Waye ce kai za a bi? Waye ce kai wani ne? Waye ce kai wata tsiya ce ma? Har za wannan khayalinka ne kawai ya sawwara maka cewa kai ne babba, kai ne shugaba da sauransu da sauransu, ko kuma ya sawwara maka cewa misali ai dan kai kaza ba wani abu ba ne. Zai wannan kenan. Da haka sai ya zama da cewa ga halin da muke ciki, wa yatakalabuna ala dunya wa yatatahanuna ala al-khayal wa yukaffir ba'dhum ba'dha. Wasu kuma suna kafirta wasu, wannan ya ce wannan turba yake bautawa, kafiri. Wannan ya ce yana ziyaran kabari, kafiri ne. Wannan yana baya son manzon Allah, kafiri ne. Wannan aikin kenan. Wannan ya kafarta wannan, wannan ya kafarta wancan, wancan ya kafarta wancan, shikenan. Da haka da ma zai tsaya Bahthi ilmi cewa shi yasa za mu ga cewa a karatutukan mu mun bayyana, zaka ga cewa wasu musulman abubuwan da suka tafi a kansa laziminsa shine kafurci. Ma'ana da mutum ya riski haƙiƙanin abun, ma'ana misali wani ya tafi akan cewa Allah malaukakin sarki gangan jiki ne, laziminsa shine me da Allah halitta, me da Allah halitta kuma rashin kafurcewa Allah maɗaukakin sarki ne, bal ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne, ƙaryata ruwayoyi ne da sauransu da sauransu. Lazimin wannan shine kafurci. Amma makarantar Ahlul Bait alaihi salam bata taɓa cewa wani kafuri ba. Saboda mene? Saboda shi kansa bai riski lazimin maganan san ba. Yanzu da zaka bayyana masa ya fahimci cewa abu kaza shine lazimin maganarsa, zai ce shi bai imani da wannan lazimin ba. Shi yasa ma za mu ga wani lokaci musulmai, wasu daga cikin musulmai, in suka ga ra'ayinsu matsaloli ya yawa a cikinsa, to amma kuma ba yadda za su yi, ba su gamsu da wani ra'ayi ba, sai su ce kamar masu cewa babu kai, Allah yana da jiki kamar yadda ya faɗa, amma babu kai, ta yaya yake ba mu sani ba. Ta haka yanzu wannan irin waɗannan lazimin ra'ayin mutum zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma ba ka ce masa kafuri ba. Saboda mene? Saboda shi bai imani da wannan lazimin ba. Da haka bai riski cewa wannan lazimin maganarsa ba ne, bai ma yadda cewa wannan, bai fahimci cewa wannan lazimin maganarsa ba ne, bare ya yadda. Dan haka shi yasa makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ko da musulmi ya kuskure fahimta, maganansa yana iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma yana nan a musulmansa. Saboda mene? Tabbas abun da yake bayyananne tabbatacce shine ba shi da niyan kafirci, baya son kafirci, kuskuren fahimta yayi. Wanda ya kuskuren fahimta kuma bai daidai da wanda ya so kafirci ya same shi. Dan haka shi yasa za mu ga wani magana na Imam Ali alaihi salatu wasalam yana cewa wanda ya nemi shari'a ya samu bata bai daidai da wanda ya nemi bata ya same shi. Dan haka ko musulmi ya yi kuskuren fahimta, yana nan a musulmi, maganansa zai iya kaiwa la'alla zuwa ga kafirci, amma shi bai riski cewa maganan zai kai zuwa ga kafirci ba, shi yasa ma ya yadda da maganan. Da ya san cewa maganansa zai kai zuwa ga kafirci, da ba zai yadda da shi ba. Ko maganansa zai kai zuwa ga jingina wa Allah zalunci misali, amma bai fahimci lazumin maganansa ba, da haka ba yana da uzuri, baka da matsala da shi. Fahimtansa ne, illa iyaka ka bayyana masa cewa wannan ra'ayin naka ba daidai ba ne, duba zuwa ga dalilai na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Wannan shine dalilan. Ka fahimta, ka gamsu, masha Allah, fa biha wa ni'mat. Baka fahimta ba, baka gamsu ba, ma assalama, kai abun da ka fahimta. Amma musulmi musulmi ne. Haka wannan shine abun da ya bambanta makarantar Ahlul Bait alaihi salam da waɗanda ba su ba, waɗanda suke da irin waɗancan ra'ayoyi ɗin. Haka wannan yana kafurta wannan, wannan yana kafurta wancan, haka ake ta tafiya. Bil ara ghairil mafhuma, amma kafurta wasu, wasu na kafurta wasu, gini akan wasu ra'ayoyi wadda aslan ba a fahimci ra'ayoyin ba, ake kafurta juna akan su. Wannan kai abun da ka fahimta, shi wancan bai ma fahimta ba, wancan abun da ya tafi a kai, kowa na kafurta kowa yadda ya so. Aw al-umur allati la ta'nihim, ko kuma abun da aslan bata shafe su, abun bai shafe su ba, ba su da alaka da shi, saninsa da rashin saninsa ba shi da amfani. Sai ke cewa fanshagalu an jauharid din wa an masalihim, sai suka shagaltu suka bar ainihin hakikanin addini da maslahohinsu na addini da addini ya tanadar musu. Sai zama na cewa wa masalih mujtama'ihim, da maslahan al'umman da suke rayuwa a cikin su. Sai yake cewa bi amsalin niza', da misalin rigima, niza' fi khalqil Qur'an, wai Qur'ani halittansa aka yi ko kuma la ba halittansa aka yi ba, wanda muka yi tarihi ya bayyana an kashe mutane masu yawa akan wannan ra'ayi din. Rigima, wannan yana cewa an halitta, wannan yana cewa ba halitta ba. Wanda ya ce an halitta, halittansa aka yi, an ce wannan ya ce shi kafuri ne, wannan ya ce wancan kafuri ne. Shikenan, kisa, azabtarwa da sauransu, duk akan wannan matsala wanda Qur'ani halittansa aka yi ba halittansa aka yi ba, me zai amfane ka da shi? Za ka yi musulunci ba tare da ka san wannan, ka sani ko baka sani ba, ka yi imani da wannan ko baka yi imani da shi ba. Ka yi imani cewa Alƙur'ani magana ne na Allah maɗaukakin sarki, littafi ne na Allah maɗaukakin sarki da ya saukar wa manzo sallallahu alaihi wa magana ya ƙare. To amma wannan matsalar mu koma tarihi mu ga yadda ta ci rayuka. Wal qawlu bil wa'id, shin Allah in yayi alƙawari dole, in yayi alƙawari dole zai cika? To in yayi gargaɗi kuma akan cewa yayi gargaɗi da narko? Shin dole ne sai ya narka ya azabtar, ko kuma me zai amfani ka da shi? Allah ya ka yadda da wannan addini, ka bi Allah mana. Me naka a cikin in yayi, ka san yayi alƙawari sai ya cika. To amma in yayi gargaɗi ya ce zai azabtar fa, dole ya azabtar? Me naka a ciki? Zai azabtar ba zai azabtar ba, da me zai amfane ka a yanzu? Ka bari sai ka je, kar ka yi imani da komai akan wannan, in ka je zaka gani. Amma ka tsaya ka kiyaye kima da daraja na musulunci, ya zama na cewa musulunci shine a saman komai. To amma ina warraja'a, da kuma wai in an mutu za a dawo ko ba za a dawo? Wani yana cewa za a dawo, wani yana cewa za a dawo. Wa annal janna wan nar makhluqatani, wai aljanna da wuta an halicce su, am sayukhlaqani, ko sai gaba za a halicce su? Ma'ana yanzu maganan da muke yin nan, Allah ya riga ya halicci aljanna da wuta wanda zai sa 'yan aljanna a ciki, ya sa 'yan wuta a ciki, ko kuma la, bai halicce su ba har yanzu, sai gaba zai halitta? Da Allah me zai amfane ka? Ka san ya halitta, a'a, ka san cewa sai gaba zai halitta, to sai me zai amfane ka da shi? Haka waɗannan abubuwan da ire-iren su suka shagaltar da al'ummar musulmi daga ainihin addini din da hakikanin addini, ya zama na cewa sun shiga bala'in da suke ciki. Sai ke cewa anan: ونحو هذه النزاعات التي أخذت منهم بالخناق, wadda ya zama da cewa ita ta sai tsara a kansu, ita take jujjuya su, wannan yana da ra'ayi kaza, wannan yana da ra'ayi kaza. Wa kaffara biha ba'dhum ba'dha, wadda da irin waɗannan ra'ayoyi wasu suka ce waɗannan kafurai ne, waɗannan kafurai ne. To kafiri kuma me ya rage? Magana ya kare, sai kisa, sai azabtarwa, sai wane, sai waye. Suka tafiya suka yi ta wannan shirme da shiriri ta din ba tare da sun mai da hankali akan hakikanin musulunci ba. Wahiya, waɗannan abubuwan, in dallat ala shay'in, in yayi nuni zuwa ga wani abu, in sun yi nuni zuwa ga wani abu, innama tadullu ala inhirafihim an sunanil jadda. Wannan in ta yi nuni zuwa ga wani abu, to ta yi nuni, za ta yi nuni ne, waɗannan abubuwan za su yi nuni ne zuwa ga kaucewan musulmai daga ainihin bigiran da ya zama na cewa ya kamata a ce sun bi zuwa sun kauce wa sunnoni waɗanda suke hanya madaidaiciya, sun kauce wa sunna hanya madaidaiciya. Al-mu'bida lahum ila haythu al-halak wal fana, wanda zai zama da cewa wannan kauce wanda suka yi ya tsara musu, ya shirya musu, ya shimfiɗa musu shimfiɗa ne zuwa ga halaka da kuma ƙarewa, halaka dai baki ɗaya. Suke cewa wa zadal inhiraf fihim bi tatawul zaman hatta shallahum al-jahl wa dhalal. Sai zamana cewa kaucewansu yana, ana tafiya ana ƙara nisan zamani, kaucewa na ƙara ƙaruwa, bata na ƙaruwa. Wan shagalu bitawafi, suka shagaltu da abubuwan da ba su da kima, wal qushur, da abubuwan da suke bawo ne a musulunci, ba su ne hakikanin musulunci ba, wa bil at'ab, da abubuwa masu gajiyarwa, wal khurafat, da abubuwan da suke ba su da asali, ba su da tushe, wal awham, da wahami, wal hurub, da yaƙe-yaƙe, wal mujadalat, da kuma faɗin faɗa, jayayya, wal mubahat, da kuma alfahari wa juna, mu jinin wane, mu dangin wane, mu ƴaƴan wane, aikin kenan. Fawaqa'u bil akhir fi hawiyatin la qa'ra laha. Sai zama na cewa ƙarshe sun fada zuwa ga rami da ba shi da ƙarshe. A yaushe ne suka fada a ramin da ba shi da ƙarshe? Yawma tamakkana al-gharb al-mutayaqqid al-adu al-ladud lil-islam, ta yadda ya zama na cewa min an yasta'mir hadhihi al-biqa' al-muntasiba ila al-islam wa hiya fi ghaflatiha wa ghafwatiha. Lokacin da suka fada wannan ramin da ba shi da iyaka shine lokacin da yammacin duniya waɗanda suka zama farkawa suka yi, wadda su ma suna cikin sun yi wannan rayuwar na abun asirin, abun da suke kira da asirin nahda, sun yi rayuwa cikin yaƙe-yaƙe, kisan juna da sauransu da sauransu da sauransu. Yayin da suka farka har suka iya kaiwa matakin da suka sako kafansu, suka fara mulkin mallaka a ƙasashen musulmai, to a nan ne musulmai suka fada ramin da ba shi da ƙarshe, wadda Allah kaɗai ya san ranar fitowarsu, ya san ranar fitansu kafin bayyanan sahibul asri was zaman, arwahuna li turabi muqdamihi fida. Zai sai ke cewa anan: Yasta'mir hadhihi albiqa, wannan yanki da ya zama cewa yana jingina zuwa, ana jingina shi zuwa ga musulmai, ƙasashen musulmai kenan. Wa hiya fi ghaflatiha, tana cikin gafala, musulmai na cikin gafala, wannan ya yaki wannan, wannan ya kwaci mulki, wannan ya kwaci sarauta, wannan ya kashe wannan, wannan ya ha'inci wannan, wannan ya yi zagon ƙasa da aikin kenan. Wannan kenan. Wa ghafwatiha, tana cikin, aslan tana cikin ɗimuwa da rashin sanin ina take, kamar masu bacci malam. Sai ke cewa anan zai wadda wannan yammacin duniya su ne mafi ƙarshe a ƙiyayya ga musulunci, suka fara yanzu suna isti'marin ya ƙasashen musulmi. Daga magana ya ƙare. Sai ke cewa fayurma biha fi hadhihi al-huwa sahiqa, sai zama na cewa an jefa musulmai a cikin wannan rami mai zurfin gaske. Wala yu'lam wala ya'lam illa Allah ta'ala madaha wa muntahaha. Allah ne kadai ya san ƙarshen wannan rami da aka jefa musulmai. Allah ne kuma kadai ya san ƙarshen randa zai zama na cewa sun fito. Iyakan wannan ramin kenan, ya zama da cewa musulmai sun samu yanci, suna da faɗa aji, suna iya karɓan haƙoƙinsu mafi ƙaranci, suna iya karɓan haƙoƙinsu akan haƙoƙin kai, hatta haƙoƙin haƙƙinka na rayuwa yanzu ne ma ake a ƙwace maka. Da haka wani ne zai tsara cewa za ka rayu a nan ko ba za ka rayu a nan ba, kai za ka rayu a duniyan ma ko ba za ka rayu a duniyan ma. Wasu ne suke da wannan haƙƙi, za su kashe wanda suka so a lokacin da suke so. Duk me yasa? Saboda musulmai ba su haɗa kansu ba, musulmai ba su zama ƴan uwan juna ba, yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana su haka. To anan sai yake cewa wala aha wama kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah madaukakin sarki baya halakar da wata al'umma alhali mutanen wannan al'umma ɗin salihai ne. Haka wannan yanayi da kaga muna ciki, yanayi ne da muka jefa kanmu a ciki tun bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi har zuwa wannan zamani da muke. To tambaya shine, musannif yayi bayanin matsaloli da musibun da musulmi suke ciki, ina mafita? Yake cewa wala sabila lil muslimin al yawm wa ba'da al yawm. A yau musulmai ba su da wata mafita, bayan yau ma musulmai ba su da wata mafita face ɗaya, shine illa an yarji'u ila anfusihim, face su koma zuwa ga kawukansu, fayuhasibuha ala tafritihim, su hukunta kansu akan wuce gona da irin da suka yi wurin watsi da musulunci da rashin kiyaye shi. Wa yanhadu, su miƙe su tsaya, ila tahdhibi anfusihim, zuwa ga tsarkake zukatansu, zuwa ga tsaftace kawukansu, wal ajyalil atiya, da kuma waɗanda za su zo ƴaƴansu kenan da zuriyansu, bi ta'alimi dinihim alqawim, da kuma da ma'ana tsarkake kansu da tsaftace kansu da kuma koyar da zuriyansu da danginsu wannan musulunci ɗin da yake tsaftatacce mai yake. Me yasa? Sai ke cewa liyamhu adh-dhulm, saboda su goge zalunci, wal jawr, da kama karya, min bainihim, a tsakaninsu. Wa bidhalika yatamakkanuna min an yanju bi anfusihim, ta haka ne za su iya tsiratar da kawukansu, min hadhihi at-tamma al-uzma, daga wannan musiba mai girma da suka afka a cikinta. Wala budda ba'da dhalik an yumla al-ard aw an yamla billahi fiha law ya zama fa'ili dhamiri mustatir, wanda shine maulana sahib al-asr wa zaman. La wala budda an yumla aw an yamla al-ard qistan wa adlan ba'da ma muli'at zulman wa jura, wanda zai zama da cewa ba makawa zai zama kuma an cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da wannan zalunci da kama karya da muke gani. Kama wa'adahumullahu ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi wa musulmai alƙawari, wa rasul, kama wa'adahumullahu ta'ala wa rasuluhu, kamar yadda Allah da manzon suka yi alƙawari. Wa kama huwa al-mutaraqqab min dinihim, kamar yadda ya zama shine dama abin da ake jira daga wannan addinin nasu, saboda addinin da ya zama addinin Allah madaukakin sarki na gaskiya kuma shine ƙarshen shari'o'i, da aka shari'o'in da suka gabata duk sun gama aiki, wannan shine ƙarshen shari'o'i. Abin da ake jira shine zamanin cewa ya kai ɗan adam zuwa ga tudun nasu. Wannan kuma zai yi ne ta hanyar dawowar musulmai zuwa ga hakikanin addini. Wa huwa khatamul adyan, wanda shine cikamakon addinai, ƙarshen addinai kenan, wanda su ne abin da yake nufi da addinai ana shari'a, ƙarshen shari'o'i na Allah madaukakin sarki, saboda addini ɗaya ne annan addini bi ma'anar shari'a ne.
Sai ke cewa wala raja'a fi salahid dunya wa islahiha bidunihi, ba yadda ba wani fata na gyara wannan duniyan da kawo gyara a cikin taface da samuwan wadda da samuwansa ne zai cika duniya da adalci kamar yadda ta cika da zalunci, wanda shine Imam al-Asr, Maulana sahib al-Asr wa zaman. Wala budda min imamin, babu makawa ya zama akwai imami, yanfi anil islam ma ullika fi zai min auham, zai wadda zai kore, zai fitar a cikin musuluncin nan abun da aka sanya a cikin sa na wahami, wa ulsika fihi min bid'in wa dalalat, na abun da aka manna masa aka sanya a cikin sa na bid'o'i da bata, wa yunqidh al-bashar, ya kuma kuɓutar da ɗan adam, wa yunjihim, ya kuɓutar da su, ya tseratar da su, mimma balaghu ilaihi min fasadin shamil, na abun da suka kai zuwa gare shi na barna ta kowane ɓangare, wa zulmin da'im, da kuma zalunci dawwamamme muke gani, wa udwanin mustamir, da kuma abun da ake cewa udwani shine abun da ake i'tada alaihi, bi ma'ana ya haura haƙƙinsa kenan za a ce. Wa zulmin wa udwanin da'im shine i'tida'i kenan, mutum ya taki haƙƙin wani. Da haka yanzu taki haƙƙi da ya zama mustamir, taki haƙƙi mai da ya zama na cewa yana mai ci gaba ne, wastihana bil qiyam al akhlaqiyya, da kuma walakanta da tozarta abubuwan da suke kyawawa, ɗabi'u kyawawa, wal arwahil bashariyya, da ma ran ɗan adam ya zama ba bakin komai yake ba, wadda ajjalallahu farajahu wa sahala makhraja, wadda shine zai zo yayi waɗannan ayyuka din, ya fito da ya tseratar da ɗan adam daga waɗannan abubuwan da suka faɗa, wadda muna fata Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta bayyanansa, ya kuma sauƙaƙa bayyanansa ɗin, ya zama na kuma cewa insha Allah ta'ala muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin mataimakansa, 'yan shi'ansa masu dafa masa baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.